ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci na Gwallaga a cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar, yau 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, a kuma shi ya zo daidai da 25 ga watan 5 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin surati Taha, inda za mu tashi akan aya ta 115. Kamar da muka saba, mukan fara da ansa wasu daga cikin tambayoyi kafin mu shiga karatu. Akwai wanda ya rubuto yana tambayar hukuncin mace ta sha maganin dakatar da al'ada saboda ta samu ta yi azumi cikakke ko kuma ta yi umara ko aikin hajji, cewa ya hukuncin wannan. Babu laifi idan mace ta sha maganin da zai dakatar mata da al'ada a daidai lokacin azumi saboda ta yi azuminta ba tare da ta sha ko ɗaya ba, ko kuma lokacin da ake aikin hajji ko take umara, babu laifi matuƙar dai babu wata cutarwa game da shi abinda za ta yi amfani da shi. Idan da cutarwa to wannan baya halatta, amma idan babu wata cutarwa babu komai. Duk da cewa wasu malamai suna cewa rashin amfani da shi din yafi, babu laifi, lakin tarkuhu aula, saboda wannan wani abu ne da Allah ya riga ya rubuta wa ‘ya'ya mata, kamar yadda Annabi ya faɗa, innahu shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Zaka za ta bar kanta bisa ɗabi'ar da Allah ya yi ta, babu da ya fi mata, amma ta sha ɗin ba a cewa ta yi laifi ko ta aikata haramu. Sai wanda yake tambaya game da ɗaga hannu domin yin addu'a bayan sallar farilla ko kuma bayan sallar nafila. Babu laifi don mutum zai yi addu'a ya daga hannu, bal ma yana daga cikin adabun du'a, kamar yadda Ibn Rajab a cikin littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhin al-Arba'un an-Nawawiyya, a ƙarƙashin hadisin Abu Huraira, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci wani mutum, thumma zakara ar-rajula ash'atha akhbara yutilu as-safar yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rab ya rab, har zuwa ƙarshen hadisi. A ƙarƙashin wannan hadisi Ibn Rajab yayi magana akan adabud du'a ko kuma abubuwan da sukan sa addu'a ta karɓa wurin Allah subhanahu wataala. Ke cewa shi wannan mutum da Annabi ya ambata ya faɗe shi a cikin wasu yanayi, a wani hali, a wani yanayi da ya kamata a ce addu'arsa ta karɓu. To amma saboda abin da Annabi ya faɗa a ƙarshen hadisin na rashin tsaftar abin da yake ci ta fuskar halal, wato baya cin halal, baya shan haram, baya sa suturarsa ta halal, ya zama da addu'arsa bata karɓu ba. Wato gashi dai ya zo da abubuwan da za a dube shi a karɓi addu'arsa, daga ciki har da ya muddu yadayhi ila sama, cewa daga hannu lokacin addu'a yana daga cikin adabud du'a. Kamar yadda kasancewar mutum a cikin wani yanayi na buƙata na tsanani, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa ash'atha akhbara, yana cikin wani hali yana burin gitsatsa haka da shi, wanda yake nuna tsananin buƙata. Wanda tsananin buƙata yana daga cikin yanayin da ake karɓa addu'ar bawa a cikinsa. Amman yujibul mutarra idza da'a.
Amma duk da haka ba an sha addu'arsa ba, saboda wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ai sai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daban-daban sun zo da suke nuna yana daga cikin ladabin addu'a daga hannu. Da ciki akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah yana jin kunyar bawan sai daga hannunsa sama yana roƙonsa ya dawo da su fayau ba tare da komai ba. Wanda ya nuna kenan daga hannu din shi ma yana daga cikin adab. Saboda haka dan mutum ya daga hannu ya addu'a, babu wani abu, sawan a bayan nafila, sallar nafila ce ko bayan sallar, bayan kowane aiki wata wato aiki na ibada da mutum zai yi, yana iya tawassuli da wannan aiki ya addu'a. Sallar farilla, abin da Ibn al-Qayyim kuma gabaninsa ina Ibn Taymiyyah yayi maganar cewa yana da kyau mutum ya gama sallar farilla ya fara yin azkar. Al-azkar da ake yi na in an gama sallah, tasbih, abin nan, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, yayi su. Idan ya gama azkar to kuma sai addu'a. Kada daga zarar ya gama sallah kai tsaye kawai ya shiga wato roƙon bukatunsa. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim ya magana akan sa Zadul Ma'ad, wanda wasu suka fahimci kamar ya ce ba a yin addu'a ne kwata-kwata a bayan sallar farilla. Ba haka ba ne, bayan sallar farilla yana daga cikin wuraren da ake karɓa addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa hadisi Ibn Majah cewa wa duburu salati maktuba, da bayan sallah ta farilla. Saboda lokacin sallar farilla yana daga cikin lokacin da ake karɓar addu'a bawa idan yayi dace. Saboda mutum zai iya daga hannunsa ya addu'a babu komai. Akwai wanda yazo yake tambaya game da shin ya halatta mace ta bayyana karatun sallah? Ya halatta ta bayyana karatun sallah gwargwado da ta jiyar da kanta, ba ta daga murya ba, musamman ma idan a gida take ko a cikin ƴan uwanta mata. Amma ba wajibi ba ne sai ta bayyana da, amma ta bayyana din shi yafi, amma bayyana wanda za ta jiyar da kanta kadai, ba san sai ta daga murya, domin wani baya daga cikin abin da ake buƙata ga ya mace. Amma ta jiyar da kanta wannan yana da kyau, babu komai. Ta bayyana inda ake bayyanawa, ta ɓoye inda ake boyewa. Wannan shine al'asr. Sallu kama ra'aytumuni usalli ya ƙunshi maza da mata, ba sai mata maza kadai ba. Amma idan tana gurin da sautinta zai zama fitina, to sai ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta sosai. Wannan yana cewa idan aka samu shekaru da yawa cewa wutar lahira, to kamar dai da na fahimta yana nufin cewa bayan an jima shekaru da yawa wutar lahira za ta zama babu ita. Ya za ta zama babu ita? Wutar muminai wadda za a sa muminai a cikin ita, wannan daga zarar aka cire mu duk masu imani aka kai su aljanna, shikenan aikin ta ya kare. Amma wutar kafirai Allah ce za su dawwama a ciki. To kuma in aka ce babu ita, to a cikin me za su dawwama? Khalidina fiha abada, Allah ke cewa za su dawwama a ciki har abada. To kuma ta ya za a ce babu ita? In babu ita kuma ina maganar dawwama har abada? Haka za su ta can azaba, kullama natijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra liyadhuqul azab. Yake cewa wasu daga cikin mutanen ƙauye idan suka binne mamaci sukan sa wa kabarin wato tamkan dabino. Wanda ya gane mai yake nufi da tamkan dabino din ba. Ka gane mana? Ganyen dabino. Da cewa shine yake so ya sani ko akwai dalili akan haka. Babu wani dalilin da yake nuna halaccin yin hakan ko cewa yin hakan daidai ne. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir ne na cikin sahihai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen ta wasu kaburbura guda biyu, sai ya ji ana musu azaba. Sai ke cewa innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzabani min kabir, amma innahu lakabir. Ce ana musu azaba, amma abin da ake musu azaban ba babba ba ne, ma'ana ba abin da zai wahalshe su ba ne wajen su kauce masa, amma kuma babban laifi ne. Amma ahaduhuma fala yastatiru min bawli ko fala yastanzihu min bawli. Dayan su yana fitsari baya kula da jikinsa, yakan yi inda fitsarin yakan dawo ya bata shi. Ɗayan kuma yasa abin namima, yana yawon gulmace gulmace. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciro wala Allah an yukhaffafa lahu ma lam yaybasa, wala Allah an yukhaffifa Allah lahu, an yukhaffifa Allah lahu ma lam yaybasa. Wataƙila Allah ya sassauta musu azabar matuƙar wannan wato itacen bai bushe ba. To wani hadisi in ka kula zaka ga cewa wani abu ne na farko dai khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake sanin abin da mamaci yake ciki. Ba wani wanda zai shiga makabarta kawai ya gane cewa na cikin kabarin nan ga halin da yake ciki, yana buƙatar a yi masa wannan. Annabi shi ke jin wannan. An ɗauke wa mutum da aljan jin abin da yake gudana a cikin makabarta. Annabi ke cewa da a ce kuna jin abin da nake ji da ba za ku kai gawa makabarta ba. Dukan halittu suna ji in banda ɗan adam da mutum da aljan. To saboda wannan mu'jiza ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bayyana masa abin da yake gudana. Na ɗaya kenan, ba wani wanda kuma zai ce shi ma yana ji. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi halin da suke ciki na azaba. Yayin da ɗan uwanka ya mutu ka je kai masa wannan, kamar kana cewa shi ma yana cikin halin azaba ne. Me kai masa wannan mummunan tunani? Wato ka kaddara cewa yanzu shi ma ana masa azaba, zaka sanya wannan matuƙar bai bushe ba a ci gaba da azabta shi. Haka kuma abu na uku shine ba mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ci gaba da yin hakan ba, cewa a duk sanda aka kai gawa a dasa mata wani abu. Don haka wannan ba shi da wani asali. Wannan yana magana cewa a masallacinsu kamar ana sallah ne ɓangaren mata sai a wutar nefa ta ɗauki, to kuma sautin baya isa gare su, wato sautin liman baya zuwa musu, kuma da alama ba a samu wani wanda zai ɗaga murya su ji ba. To ana cikin haka an yi raka'a ɗaya ko an yi raka'a biyu ba a yi sallama ba, wuta ta ɗauke, sai su ƙarasa sallarsu, sai su cika shi sallarsu yayin da suka daina jin liman kwata-kwata. Ko da sallar farilla ce, ko da sallar farilla ce ana cikin yi sai wuta ta ɗauke, ya zama na mutum inda yake baya jiyo sautin liman, kuma babu abin da yake jiyar da shi, kuma baya hango mamun da zai bi wanda yake bin liman, domin kana hango mamu daga nesa wanda shi kuma yake jin liman, to sai kai sallah da sallarsa. Amma ya kasance ba za ka iya gani ba, ba za ka iya ji ba, daga lokacin sai ka ci gaba da kai sallar ka kai kaɗai, ka cika shi sallar ka abin da ya rage maka. Ana iya atahiya, ana iya karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Abinda ya zo a sunna, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam koyar a karantar a tahiyya shine salatul Ibrahimiyya. Abinda ake a cikin tahiyya ba daidai yake da abin da za a yi a wajen sallah ba. Abinda ake a cikin sallah, musamman abinda ya shafi lafuzan tahiyya, tauqifi ne, ba ijtihadi. Abinda ya zo shi aka ce kai, abin da ba ka dama ba, ba za ka yi ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ke cewa kana yu'allimuna tashahhud kama yu'allimuna surata min alquran. Kamar yadda Annabi yake koya mana karatun Qur'ani, haka yake koya mana tahiyya. Shi yasa lokacin da suka Allah subhanahu wataala ce su yi masa salati, suka zo suka tambaye suka ce mun sanya za mu yi maka sallama ya Rasulullah, a cikin abin da ce assalamu alayka ayyuhan nabi, mun sai da za mu yi maka sallama, amma kaifa nusalli alayk? A wata ruwaya kaifa nusalli alayka idza nahnu sallaina.
Saboda annabi sai ya koya musu salatul Ibrahimiyya, ce ita za su yi a tahiyya. Saboda in kana so sai dai kai salatul Ibrahimiyya, amma ba kawai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim ka gama ba. Wani ce zai iya gayyato malamai a karanta alkur'ani dan zai tare sabon gida saboda kada aljannu ko saboda kariya daga aljannu. In kai haka kai bid'a. Baya daga cikin sunna da mutum ya gina sabon gida ya yi wagayya a yi sauka alkur'ani. Wannan sabon abu ne, babu shi a musulunci. Ko ka taɓa jin wani ya karanto hadisin da ya ce a yin samu irin wannan? Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, idan ka zo sabon guri, sawa'un sabon gini ne ko a guri ne da dai kai a gurin ka guri ne sabo, ko a tafiya ne aka sauke ka a masauki ko ka sauka a hotel, abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar shi ne ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Annabi ya ce duk wanda ya sauka gurin sabo, man nazala manzilan qala a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay'un hatta yartahil. Duk wanda ya faɗi wannan ba abin da zai cutar da shi har ya bar gurin. Saboda idan zaka tare gidanka, ka koya ƴaƴanka da matarka da duk wanda za su zo, ce to in muka je za mu shiga, kowa ya wannan addu'ar, shikenan. Amma ka zo ka ce wai wannan ba zai baka kai, abinda zai baka kariya daga shedan shine ka riƙa karatun, ba wai a zo a yi sauka a tafi ba. Haka so aka sauka aka tafi, su ma za su dawo. Ba annabi cewa ba a shedan baya kusantar gidan da ake karanta suratul baqara. Ba aka karanta suratul baqara, ake karantawa. Saboda ka sai ka riƙa karantawa, ko ka samu wani makaranci alkur'ani ka bashi daki ya riƙa kwana. Saboda ka sai ka riƙa roƙonsa, amma kawai a zo a maka sauka a tafi, shikenan ka gama da alkur'ani, shikenan. Wannan baya daga cikin sunna. Ko shago ko waye aje ayi sauka. Mutane suna ɗaukan shi addini wani abu ne kawai daga kwakwalwarka ta baka wani abu, shikenan sai ka je kai wani abin za ka yi kana neman kariya kuma ka jawo kanka wani fushi daga Allah. Akwai wanda mun ansa wata tambaya game da mutumin da ya kaɗe wani ya gudu bai tsaya ba. To yake cewa a ƙasashen kudu galibi idan mutum ya yi irin wannan, in ya tsaya mutanen garin fito ake a kashe shi ko a ƙona shi ko abin nan. Saboda haka wasu sukan gudu saboda su tsira da rayuwarsu. To idan har abin da ɗin ya faɗa hakan yake, kuma lokacin da abin ya faru mutum tabbas yana jin yana da zato mafi ƙarfi cewa idan ya tsaya a wannan gurin za a iya halaka shi. To kaga wannan wani abu ne da ya faru bisa wata larura, ba wai da gangan kawai ya kada mutum ya gudu ba. Ya ji tsoron wani abin da yake faruwa na ɗaukan doka a hannu, saboda haka shi ya gudu. To irin wannan sai abin da zai iya yi na tuba zuwa ga Allah da wasu ayyukan da'a wanda za su iya zama masa kafara akan abin da ya faru. Ba zan ce sai ya kafara ba, tunda ba ka da tabbas cewa ya mutumin da ya bige ya mutu bai mutu ba, mutum ɗaya ne mutum biyu ne, ba ka iya cewa mutum ya kafara a cikin irin wannan yanayin ba. In kuma ya ga zai yi dan tabri'atul zimma, ya ga ya wanke kansa ko da a ce hakan ta faru, shikenan sai ya yi, musamman idan ya kula da cewa hatsarin ba ƙarami ba ne, ya daki mutum ya ga ya yi sama ya faɗo, da zai bisa zato mai ƙarfi cewa da kere ya tashi, to sai ya yi kafarar. Amma bai mutu ba dai ba cutar da shi kafara za ta yi ba, sai ya yi. Sai tambaya ta ƙarshe, wani na tambayar cewa akwai wanda yake son aure a wajensa, ya kawo sadaki da kayan lefansa da komai, daga baya sai wani ya shigo nema, Sai ita kuma yarinyar ta ce ita wannan na biyun take so, sai ya fasa ba na farkon sai ya ba na biyu. To shine kuma abin da yake damunsa. Sanda ya tuna cewa bai ba wa na farkon ba, gashi shine ya fara ba da sadaki. A wannan shine hikimar sa shari'a ta ce kada a yi nema akan nema. Wala yakhtubu ala khitbati akhi, kada mutum yayi nema akan neman dan uwansa. Abinda ake nufi da nema akan neman dan uwa, ya zamana an samu rukuni. Rukuni shine ya zamana iyaye an sani, waliyin yarinya ya sani cewa wane yana neman yarsa da aure ko yana neman abin waliccinsa da aure, kuma ya yadda zai bashi. Wannan shine rukuni, ba wai a hanya ko a Facebook shikenan sun haɗu kuma shikenan an yi rukuni ba. Ya zamana an nemi aurenta, ita shine khidba din. Abinda ake nufi da khidba din ne, wala yakhtubu ala khidbati akhi, an nemi aurenta a wajen waliyinta, yayi alkawarin zai ba da aurenta. To bai halatta wani ya shigo ya ce shi kuma yana so ba, saboda ba irin haka tana iya canza ra'ayi, musamman idan ta fahimci akwai wani abin da take gani tare da shi na biyun wanda bata gani tare da farkon ba. Saboda haka shi wannan da ya shigo bayan an riga an gama zance, har an kawo lefe, kuma har iyaye sun yadda an yi komai da komai, ba wai haka kawai ita canza ra'ayi ba, don akwai lokacin ita ce kawai za ta canza ra'ayi, ba wanda zai shigo ba. Ita ce za ta canza ra'ayi ta ce ta fasa auren, kuma daga baya wani ya ce shi kuma yana so. Amma in haka kawai yana sani kawai ya shigo, to anan shi laifi. Ba za a ce uba dole sai yawan isa auren dole ba, musamman idan ya kasance ba ta son abin da shi yake so. Auren dole baya daga cikin abin da shari'a take son shi, saboda abubuwan da suke biyo bayansa suna da muni ƙwarai da gaske. Saboda haka magana mafi rinjaye shine hatta budurwa baya mata auren dole. Hatta budurwa, wannan shine magana mafi rinjaye, duk da cewa akwai akasinta, amma dai wannan ita ce mafi rinjaye wanda dalilai suka fi marawa baya. Saboda haka idan har ita ce ta ce ba ta so, kuma a dalilin haka shi kuma ya ga ba zai iya mata auren dole ba, za a ce yayi laifi ba. Shi wanda ya shigo bayan ya riga ya san an gama magana, wannan shine mai laifi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah subhanahu wata'ala ce walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Kuma haƙiƙa mun yi alkawari da Adamu tun da farko, fanasiya sai ya manta, wa lam najid lahu azma, ba mu samu ƙarfin ƙuduri tare da shi ba. A wannan aya tana da munasaba da ayoyin da suka wuce a baya. Can Allah subhanahu wataala yana ce mana kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Kamar haka ne muke baka labarin muke baka labari daga labarurukan abubuwan da suka gabata. To Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya ba da ya magana alqur'ani, ya faɗi daraja alqur'ani. Sai Ubangiji kuma sai kawo kissar Annabi Adam alayhi salam daga cikin labarurukan da ya ce yana bashi. Allah dama ya ce yana bashi labaruka, to daga ciki akwai wannan. A baya can Allah subhanahu wataala ya faɗi kissar Annabi Musa alayhi salam da Fir'auna da mutanansa, da yadda suka yi wa Allah subhanahu wataala taurin kai, yadda suka ƙaryata annabin Allah Annabi Musa da Harun, da irin sakamakon da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar musu na hallakarwa. Wanda Ubangiji subhanahu wataala ya bayar da wannan kissa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karanta wa mutanansa domin su wa'azantu, domin su shiga taitayinsu.
To cikin irin abin da Allah subhanahu wataala yake ƙara gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na kissoshi, sai kuma ya ƙara gaya masa wannan kissa ta Annabi Adam, musamman ma a can ayar da ta gabata Allah subhanahu wataala ya ce da shi wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. To cikin ilimin da Ubangiji subhanahu wataala ke ƙara masa akwai ƙara bashi labarurruka irin waɗannan, wanda a ciki akwai ƙarin wa'azantarwa da jan hankali ga al'ummarsa, musamman ma waɗanda suke ja da shi, waɗanda suke ƙaryata shi a wannan lokaci. Allah ce wa laqad ahidna ila adama min qablu, haƙiƙa tabbas mun yi alkawari da annabi Adam min qablu, tun da farko, min qablu wato tun gabanin a wannan mun yi alkawari da annabi Adam. Al'ahdu shine umarni mai ƙarfi ko wasiya. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa annabi Adam alaihi salam wasiya lokacin da yake aljanna da cewa kada ya ci itaciya, kada ya kusance ta. Ya gargaɗe shi kuma kada ya yadda ya saurari shaidan, ballantana ya masa biyayya. Wa ma fa nasiya, sai ya manta. Malamai sun faɗi tafsiri daban-daban ga kalmar min qablu, min qablu gabanin haka, gabanin me? Wasu suka ce min qablu ɗin nan tana komawa zuwa ga waɗancan da Allah subhanahu wataala, wato ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda Allah yake gaya musu cewa ya maimaita musu ayoyin gargaɗi ta fuskoki daban-daban. Kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaquna aw yuhditha lahum dhikra. Ce to waɗannan da Allah yake gaya su ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma waɗanda suke ƙaryata shi. To tun gabanin wannan abin yanzu nasu da suke yi a baya can, annabi Adam alayhi salam Allah ya gaya masa kai yau shedan da'a, ya manta yayi. Wato kamar lallashi ne a bisa wannan tafsiri, kamar lallashi ne Allah subhanahu wataala yake wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama cewa kada ya damu, ɗabi'ar ɗan adam ce wannan, shedan na iya yaudarar su, ya ruɗe su, saboda ka su ƙi bin umarninsa, domin a baya can ya ruɗi abin nan babansu Adam, ya ruɗe shi har ya kuma masa biyayya akan wani umarni da Ubangiji subhanahu wataala ya bashi guda ɗaya ko wani hani guda ɗaya. Haka wannan wajihi ne daga cikin abin da wasu daga cikin malamai suka ce. Wasu kuma suka ce a min qabl, gabanin, wato min qablu, Ubangiji subhanahu wataala a baya can yayi masa gargaɗi tun kafin ya ci bishiya, tun kafin ya ci itaciya. Allah ya gaya masa cewa kada ya ci wannan itaciya, wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin, kada ku kusanci wannan bishiya, in kuka ci za ku zamo cikin azzalimai. Saboda haka gabanin ya saba, Ubangiji sai da ya masa alkawari, sai da alkawari da shi akan cewa kada yayi. Wasu suka ce min qabl, ay min qabl Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wal Qur'an, gabanin aiko annabi sallallahu gabanin alqur'ani a baya can Allah subhanahu wataala ya taba ɗauka alkawari wajen annabi Adam amma ya manta. Wasu kuma su ce min qabl, tun farko, wato tun kafin wannan zamani. Duk wannan tafsiri ne da aka yi, amma dai abin da yafi kusa da siyakin ayar shine a ce min qablu, tun da farko gabanin ya ci wannan itaciya, Ubangiji subhanahu wataala ya ja kunnansa, ya yi masa alkawari kan cewa kai ya ci wannan itaciya. Ubangiji ya gaya masa ya ce qul ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Allah ce ya Adamu, ka zauna kai da matarka cikin gidan aljanna, wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, ku ci ayalwace daga duk inda kuka ga dama, duk abin da yake cikin aljanna ku ci ayalwace a wadace. Wala taqraba hadhihi ash-shajara, amma kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna min adh-dhalimin, sai ku zamo daga cikin azzalimai. Saboda haka alkawarin da Allah ya yi da shi shine wala taqraba hadhihi ash-shajara, kada ku kusanci wannan bishiya. Suka ce alkawarin da ya masa shine gaya masa cewa Iblis inna hadha aduwwun laka, shine abin da zai zo nan gaba, aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa. Wannan fa makiyinka ne kai da matarka, kada ku yadda ya fitar da ku daga aljanna, za ka sha wahala. Suka ce wannan shine alkawarin da Allah subhanahu wataala yayi da shi Kan cewa ya fahimci cewa Iblis makiyin shi ne. Ubangiji ya gaya masa wannan tun gabanin ya ci itaciya, ya sanar da shi cewa Iblis makiyinsa ne, makiyin matarsa ne, makiyin zurriyarsa ne. Sauraka kai ya dai saurare shi, in ya saurare shi kuma zai rasa wannan ni'ima da yake ciki. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala tun a farkon karo ya san cewa Annabi Adam ya halicce shi ne ba dan ya zauna a aljanna har abada ba, ya halicce shi ne dan ya sauko da shi a bayan ƙasa ya zama khalifa. Tun kafin a halicce shi Ubangiji ya gaya wa mala'iku wannan, qulna lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ubangiji ya gaya wa mala'iku cewa zai halicci halitta da zai aje ta a bayan ƙasa zama khalifa, da za ta mai gurbi a bayan ƙasa su gaba da raya ƙasa da bautar Allah da bin shari'ar Allah. Saura ka shigar da Annabi Adam cikin gidan aljanna, Ubangiji tun farko ya san ba gurin zamansa ba ne a lokacin. To amma kasancewar zai zo duniya, a duniyar nan ba haka kawai zai zo duniya shikenan babu wani umarni ba hani da Allah zai biyo shi da shi ba. Ubangiji zai biyo shi da dokoki, yi kaza bar kaza, kuma Ubangiji zai sanya shi a wani mahalli na jarrabawa, domin zai kawo masa abubuwan kuma da za su zama suna jan hankalinsa. To akwai buƙatar a fara bashi training, a bashi horo ta yadda zai san yaya zai kiyaye dokoki, kuma in ya karya wata doka da wani irin sakamako da zai iya biyo baya. Ta haka shigarsa gidan aljanna wani shiga ce dama a gurin Ubangiji ya riga sai ta wucin gadi ce, amma kuma a cikinta akwai ba da horo kafin a saukar da shi maidanul ma'araka, fagen daga wanda ita ce nan duniya. Saboda haka za a ba shi horo. Haka aka nuna masa makiyansa, aka shigar da shi gidan aljanna, aka hore masa abin da duk zai buƙata na ɗan adam, musamman abubuwan da rayuwa ba za ta yi ba sai da su, ci da sha da sutura da mazauni. Ubangiji ya tanadar masa wannan. Sannan sai aka ba shi umarni cewa dukkan abin da yake cikin gidan aljanna an halatta masa, abin da kawai aka hana masa ita bishiya ce wanda aka nuna masa ita. Fala taqraba hadhihi shajara, aka nuna masa hadhihi, wato aka ayyana cewa wannan bishiyar. Amma duk abin da yake fa kula minha ragadan haythu shi'tuma, duk inda kuke so, abin da duk kuke so ku gani a ciki ku ci. To amma akwai buƙatar ɗan adam a gina shi, idan har zai zama ɗan adam ne da zai raya ƙasa ya ciyar da ita gaba, to dole ne a gina shi akan ƙarfar irada, ya zama yana da ƙarfin ƙuduri, ya zama yana iya mallakar kansa, ya zama yana da juriya, ya zama yana da jajircewa, ya zama na ba dukkan abin da ransa yake so ba shikenan zai yi, ba duk abin da zuciyarsa take buƙata shikenan zai biya mata, ba dukkan abin da wasu za su suna masa shi kaza ne ba shikenan zai hau ya zauna. Zai zama yana tunani inda ya kamata in ya daga kafa ya ajiye ta. Zai zama yana tunani akan abin da ya dace da wanda bai dace ba, ba abin da zuciyarsa take so ba. Idan ya iya mallakar iradarsa, wato yana da ƙarfin ƙuduri, yana da jajircewa, yana da juriya, yana da haƙuri, to wannan shine zai iya raya ƙasa kuma shine zai ciyar da ita gaba. Wannan shine miƙiyasi na auna ɗan adam. Idan ɗan adam ya zama na bashi da wannan, to zai zama shi da dabba wato ba su da bambanci. Ubangiji subhanahu wataala yana so ya ji ɗan adam ne dan ya raya ƙasa, wasta'marakum fiha, dan ya zama yana ya raya ƙasa, ya raya ƙasa da tauhidi da bautar Allah da kyawawan ɗabi'u da abubuwan da za su ciyar da ɗan adam gaba, ba za su ciyar da shi baya ba. Babban abin da zai raya ɗan adam ko kuma ya zama ɗan adam yana da shakhsiyarsa shine ya kasance ɗan adam ba mai miƙa wa ransa zuciyarsa da abin da take so ba. Ya zama yana iya danna zuciyarsa yayin da za ta buƙaci wani abu. Ya zama yana iya iradarsa idan ta samu karo da sha'awarsa, to zai iya watsar da sha'awar. Ya zama na irada tana hannunsa. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya Annabi Adam a cikin gidan aljanna domin ya samu wannan horon. Dan wataƙila wani zai ce to tun farko daman ba Allah ce zai aje shi a ban ƙasa, to dan me za a kai shi? An kai shi ne domin ya samu wannan. Shi yasa ana halittarsa, Ubangiji ya riga ya san duk abubuwan da su biyo baya. Ya ce a mala'iku su sujada, suka yi, Iblis ya kiya. Ubangiji ya riga ya tsara cewa Iblis shi zai jagoranci Shi zai jagoranci rundunar da za su yaƙi ɗan adam, da ɗan adam zai fafutuka da su a duniya. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa cewa kada ya ci wannan itaciya. Mu duba za mu ga cewa a shaidan har kullum ƙoƙari yake ɗora ɗan adam akan abin da ya san cewa zai cuce shi, duk da cewa abubuwan da za su amfana ɗan adam ga sunan da yawa, amma shaidan sai ya ɗauki hankalin ɗan adam daga kansu, sai abin da ya san cewa ɗin ɗan adam ya zai cutu. Allah cewa ya yi wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, duk gidan aljanna duk abin da suke so, haythu shi'tuma, duk abin da suke so su je su ci a yalwace. Abin da kawai ya hana musu ita ce wata itaciya guda ɗaya. Ce wala taqraba hadhihi shajara, ita wannan itaciyar ita ce kawai, amma duk wani abu da za ku gani a gidan aljannan nan ku je ku ci ragadan haythu shi'tuma. Amma shedan sai kasance duk wannan da'irar ta halal ba ita ce zai karkata dan adam sai akan abin da ya hana masa. Saboda haka sai ya shigo masa da abin da har ya ja ya mantar da shi wancan alkawari da ya yi na cewa kada ya ci itaciya, da kuma alkawarin da ya yi da shi cewa kada ya bi shaidan. Alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kada ya bi shaidan, da hadha aduwwun laka wa li zawjika, kamar da zai zo a nan gaba. Allah ya ce fanasi, amma annabi Adam sai ya manta da wannan alkawarin da suka yi, sai ya manta wannan. Malamai suna da maganganu guda biyu wajen fassara kalmar fanasi, ya manta. Me ake nufi da mantuwa? Wasu suka ce ana nufin attark, wato yayi watsi da wannan umarnin. Wato ka san abu ga yadda yake amma ka bashi shi ake nufi da nisyan a nan, ba ana nufin bai iya tunawa ba. Akwai nisyan diddu dhikri, ka manta abu baka iya tuna shi. Akwai kuma nisyan, ka san abu amma kai watsi da shi, kamar ce kai manta da shi. A Hausa mukan ce kai manta da shi, ana nufin ka watsar da shi, ba wai ana nufin ka daina tuno shi a kwakwalwarka ba. Ubangiji ya yi amfani da kalmar nisyan da irin wannan ma'ana a cikin Alkur'ani. A nan gaba aya za ta zo mana, kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Kaga fanasitaha ba ana nufin ya manta ba zai iya tunawa ba, a'a, ayoyinmu sun zo maka sai kai watsi da su, to kai ma haka yau za a yi watsi da kai. Ce fal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha, ce a yau za mu manta da su kamar yadda suka manta haduwar su da wannan yinin na ranar gobe kiyama. Anan Ubangiji baya mantuwa, wato ya zama bai iya tunawa. La yadillu rabbi wala yansa. To da ya ce kama nansahum, ka san kalmar nansahum ba tana nufin ya manta ba zai iya tuna da su ba, a'a, natrukuhum, za mu watsar da su, mu rabu da su. Fazuqu bima nasitum liqa yawmikum hadha inna nasinakum. Allah ce ku dandani azaba saboda abin da kuka manta na haduwarku da wannan yinin naku. Allah ce inna nasinakum, mu ma mun manta da ku. Ana nufin mu ma mun watsi da ku. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Cika ku zamo kamar da suka manta da Allah, sai ma Allah ya mantar da su kawunan su. Wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa yawmikum hadha. Yana nan ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani kalmar nisyan tana zuwa bi ma'anar tark, wato mutum a bar su. To fa nasiya, annabi Adam sai ya bar wannan alkawari da aka yi masa, ya saba wa umarnin Allah subhanahu wataala, ya ci abin da aka hana shi. Abin da zai tabbatar maka da cewa ba wai mantuwa bace ta bai iya tunawa, shedan da ya zo rudarsa sai da ya tuna masa, ce ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, ubangijin ku fa bai hana ku ku ci wannan ba, illa an takuna malakai aw takuna min al-khalidin. Ashe kaga shedan sai da ya tuna masa, in ma ka ce mantawa yayi, to yanzu shedan da zai rude shi sai da ma ya tuna masa cewa akwai wani hani can da Ubangiji ya yi masa. To amma yana so ya gaya masa cewa wannan hanin ga dalilin da yasa aka yi muku, da haka ku zagaye ku ci kawai. Saboda wannan mantuwa ana nufin attark, shine bari da gangan, ba wai dan ya manta ba. A wajihi na biyu shine waɗanda suka ce mantuwar ana nufin ya manta, wato ba zai iya tunawa ba.
Suka ce abin da ya ja ya manta rantsuwar da shedan ya zo musu, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasin fadallahuma bi ghurur. Ya rantsuwa, ya karfafi maganarsa, ya nuna cewa shi ɗin nan mai wato tsantsanta nasiha ne gare su, cikin masoyansu yake. Ya rantse da Allah, qasamahuma, sannan inni, hadda wata ƙarfafa kalmar inni, lalle ni, lakuma, ya kaddamar da ma'muli. Kaddamar da ma'muli a larabci yana nufin ka keɓance mutum, kamar ni ku nake keɓancewa da wannan nasiha, kamar wannan nasiha ce ta musamman nake muku. Sannan laminan nasihin, ina daga cikin masu muku nasiha, wato ni mai nasiha ne. Kuma ya nuna musu cewa wannan nasiha ma ba shi kaɗai ba, ma wasu da yawa za su yi musu irin wannan nasiha. To wannan zaƙin baki da ya zo musu da shi har da rantsuwa, kada a manta cewa a daidai lokacin, a lokacin aka yi halicci Annabi Adam alaihissalam, a lokacin yake sanin abubuwa. Ba lalle ne a lokacin ya san cewa akwai wanda zai rantsuwa da Allah yana mai ƙarya ba. Saboda haka ba zai taɓa kawo magana cewa ƙarya yake ba. Wannan zaƙin bakin sai ya mantar da shi waccan magana da Allah ya gaya masa, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Magana cewa wannan makiyinka ne kai, sai ta bace masa, sai manta da maganar kiyayya. Ga rantsuwa, ga maganar nasiha, ga maganar kaza, ga maganar kaza, ga zaƙin baki kamar yadda za mu gani. Wannan sai ta sa ya manta. Ibnu Abbas yana cewa sumiyal insan li'annahu uhida ilayhi fanasi. An kira mutum insan, kalmar kanta insan tana da alaka da nisyan. Da nisyan da insan za mu ga cewa akwai kamanceceniya a cikin kalmomin guda biyu, kowace ta ƙunshi nunun da sinun da nunun, nun guda biyu da sin. Saboda an kira insan ne saboda mantuwarsa aka bashi wannan suna insan, kamar yadda Ibnu Abbas yake cewa wa ma sumiya al-insanu illa li nasihi wala al-qalbu illa annahu yataqallabu. To a kira mutum da insan ba sai dan mantuwarsa, zuciya kuma saboda tana jujjuyawa aka kira ta alqalbu, wato abu mai jujjuyawa. Maganar farko ta cewa tarakahu amdan ita ce za ta fi daidai da siyakin waɗannan kissar, domin a can gaba Allah yana cewa wa'asa Adamu rabbahu fagawa. Wa'asa Adamu, Ubangiji Adamu ya saba wa ubangijinsa. Sabo ba zai yi ba in a ce mutum mantawa yayi. In mutum mantawa yayi ba ce ya sai sabo ba. Ta mantuwa ba a kama mutum da ita. Don haka a ƙauli na farko da za a ce tarakahu amdan, da gangan ya bari ya ci, to kaga kalmar wa'asa Adamu rabbahu fagawa ba za ta zama akwai iskali ba. Za a fahimci ta da an gaya masa ya watsar da umarni, to ya saba wa Allah, don haka ya rasa wannan shiriyar. Amma a iskali a tafsiri na biyu, idan aka ce mantawa yayi saboda da zaƙin bakin Iblis da rantsuwar da yayi har ta mantar da shi ƙiyayyar Iblis, to kaga shi kuma za a ce wa'asa Adamu rabbahu fagawa, za a ce yayi sabo. To wasu suka ce za iya cewa asa saboda shi ɗaukewa wato mutum laifin mantuwa sai khususiyar wannan al'umma ce. Al'ummomin da suka gabaci wannan al'umma ba a yi musu wannan tagomashin ba na cewa in sun manci abu ba za a kama su da wannan lantuwa ba. A ce ana kama waɗanda suka gabata da irin wannan mantuwa. Saboda haka sai da Allah subhanahu wataala ya saukar da rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah ce qad fa'altu, kamar yadda zo a ruwayar Ibn Abbas cikin Sahih Muslim. Shi ya Ubangiji kaka kama mu idan mun yi mantuwa ko mun yi kuskure. Allah ce to na karɓa. Ce to kaga kafin nan ashe in an yi mantuwa ko aka kuskure Allah zai iya kama mutum. Kuma hadisi ya zo na Ibn Abbas ya rufi an ummati al-khata' wan nisyan, ya ce an ummati, an ɗauke wa al'ummata al-khata' wan nisyan, abin da ta yi na kuskure da abin da ta yi na mantuwa. Saboda haka suka ce babu matsala dan a ce mantawa yayi, kuma idan yayi Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, saboda a wancan lokacin babu wannan. Wasu suka ce asa a nan ba tana nufin yayi sabo da za a kira shi sabo irin na kowa da kowa ba. A wancan lokacin aljanna babu taklifi, ba dora masa taklifi ba. Da cewa wannan magana tana da rauni, domin ba wani abu ne taklifi, shine umarni da hani.
A ce yi kaza, bar kaza, kuma a ce in ka yi kaza ga laifi, ka zama mai laifi, shine ake cewa taklifi. To ko a lokacin ma haka abin da aka gaya wa Annabi Adam kenan, la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Da haka da suka ci, suka gane cewa sun yi ba daidai ba, cewa suka yi rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Kaga idan aka ce ba laifi ba ne, to duk me ya kawo zaluntar kai, me ya kawo cewa in ba a yi gafara akai afuwa ba za su zama cikin asararru? Kaga alamar ke nuna cewa wannan taklifi ne Ubangiji ya kallafa musu cewa su yi kaza kuma su bar kaza. In kuma suka saba, to suna da horo da Ubangiji subhanahu wataala zai musu. Shi yasa da yawa daga cikin malamai sun fi ɗaukan tafsiri na farko cewa nasiya a nan ba tana nufin ya manta ba, tana nufin ya bari, ya watsar da wannan umarni, ya ci abin da Ubangiji subhanahu wataala ya abin nan. Wannan shine zabin, wannan shine tafsirin Qurtubi, kuma shine ya jinginawa Mujahid ibn Jabr cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, da kuma aksar ya ce aksar mufassirin, yawancin malaman tafsiri a haka suka fassara fanasiya cewa yayi watsi da wannan umarni. Kuma wannan shine zabin Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti a cikin littafinsa Al-Azb an-Namir, a cikin littafin da aka tattara majalis na tafsir ɗinsa na Dr. Khalid As-Sabt, Al-Azb an-Namir, yana cewa asahhu at-tafsirai shine anna ma'nahu at-tarku amdan, tun ya bari da gangan. Fa asa Adamu rabbahu fagawa. Ibn Abi Hatim ya fitar da athar daga Al-Hasan al-Basri ce fanasiya qala taraka ma qaddima ilayhi. Al-Hasan al-Basri yake ce fanasiya, wato ya bar abin da aka gabatar masa na umarni ko na hani. Walau kana minhu nisyanun ma kana alaihi shay, da a ce mantuwa ce kawai, to da babu wani abu zai zama a kansa. Da a ce kawai haka nan ya manta bai tuna ba, to da ba zai zama akwai wani abu ba. Ce li anna Allah qad wada anil mu'minina nisyana wal khata, saboda Allah ya sauke wa mu'minai laifin mantuwa da kuskure. Walakin Adama taraka ma qaddima ilayhi min akli shajarati, abin da aka gabatar masa na kada ya ci itaciya, shi ya bari bai ci ba. Wannan kuma shine har ila yau zabin Ibn Ashur cikin tafsirinsa. Allah ce walam najid lahu azma, ba mu same shi da ƙarfin ƙuduri ba, da ƙuduri mai ƙarfi, wato ba mu same shi da azama ba. Abinda ake kira da al'azima shine al-iqdamu ala al-fi'li wa tarku taraddud. Mutum kai gaba kadi yayi abu ba tare da yana kai kawo ba, ba tare da taba ba da tantama ba. Shine jajircewa, shine al-thabat, shine al-israr, shine as-sabr. Tun ya haƙuri ya jajirce. Allah subhanahu wataala ya yi musu alkawari, wato ya yi alkawari da shi, ya ba shi umarni, ya kuma ba shi hani, amma bai iya jajircewa ba akan wannan hanin da wannan, bai iya jajircewa ba. Shine walam najid lahu azma, bai iya jajircewa ba. A wannan wasu malamai suka ce yana nuna cewa Annabi Adam baya daga cikin ulul azmi minar rusul. Akwai ulul azmi, ma'abuta jajircewa, ma'abuta juriya daga manzanni, wanda Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Allah ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam da cewa yayi haƙuri kamar yadda ma'abuta jajircewa daga manzanni suka yi haƙuri. A bisa ƙauli sahihi su ne Annabi Nuh alaihi salam da Annabi Ibrahim da Musa da Isa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine al-ashhar, magana mafi shahara wajen tantance ulul azmi din da Allah subhanahu wataala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri ya kama su. Adam baya daga ciki. Shi yasa Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Ubayd ibn Umair, ɗaya daga cikin tabi'ai cikin almajiran Aisha radiyallahu ta'ala anha, yake cewa lam yakun Adamu min ulil azmi. Adam baya daga cikin ulul azmi saboda Allah ce wa lam najid lahu azma, ba mu same shi da ƙarfin ƙuduri ba, ba mu same shi da jajircewa ba. Sannan Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. To a can farko Ubangiji subhanahu wataala sai ba mu kissar a dunkule, sannan kuma yanzu zai zo ba mu ita a faɗaɗe, wato zai yi bayanin ta, ya fara dunkule ta. Wannan kuma hanya ce ta jawo hankali ga mai karatu. Kamar yadda aka sani, marubuta labarai wani lokaci suna kwaikwayon irin wannan salo, sai a fara maka da ƙarshen labarin, Baka shi a dunkule, sannan kuma sai a shiga da kawo maka shi kuma filla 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 filla, a kawo maka ƙarshen sa, domin wannan zai sa ka so ka ji me ya faru, me ya faru har abu ya kai ga haka. To shikenan kuma daga lokacin sai a shiga a bayyana maka shi filla filla. To shine Ubangiji anan sai kuma ya shiga bayanin sa filla filla, kamar kissar Ashabul Kahfi da muka karanta kuga, ita ma haka Ubangiji ya fara bada labarin su, sannan ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu, sai kuma ka shiga kawo labarin su. Bayan don an ka abin a taƙaice, an faɗi sun yi bacci, an faɗi waye, an faɗi, sai kuma ka ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. To shine Allah ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi wa Adamu sujjada, fasajadu, sai suka yi sujjada, illa Iblisa aba, sai Iblis ne kadai yaki. Wato Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna wannan labarin na mala'iku lokacin da ya ce wa Annabi, ya ce da su su yi Annabi sujjada, Adamu sujjada, bayan Allah ya gama halittarsa da hannunsa, ya busa masa ransa, ya umarce su su yi masa sujjada. Suka yi sujjada, sai Iblis shi kadai ne yaki. Shi kuma yaƙin sujjada ba don wata hujja ba, sai don ƙwaƙwalwarsa, tunaninsa na hankali kawai da yake da ya kawo, wanda shi ne ya saba umarnin Allah. Usjudu li Adam umarni ne na Allah, kamata yi bai umarnin Allah kawai, amma sai yake cewa ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ni fa na fi shi, ya za a yi ni da kai ni da wuta, shi kuma da tabo, kuma a ce ni zan masa sujjada. Kaga anan shi yanzu kiyasi yake da kwakwalwarsa da hankalinsa, amma ya aje nassi. Usjudu nassi ne, ana khairun minhu qiyasi ne, ce khalaqtahu hujjasa, khalaqtahu min nar, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Wannan kiyasi ne cewa tun daga ga tabo ga kuma wuta, to wanne ne yafi? Ni ina ganin ai wuta ta fi tabo, to ya za a ce kuma wanda aka yi shi da wuta shi zai ma wanda aka yi shi da tabo sujjada? Ai da Allah ya ce isjudu li Adama, kawai ya sujjada. Wani kiyasin sa, wani tunanin sa, wani hankalin sa dai ya aje shi a gefe, dai Allah ba zai ga masa hankali. Shi yasa ake cewa duk malamai suke cewa dukkan wani wanda za a ce masa ga nassi daga Alkur'ani ko nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya bujuro da hankalinsa, to yana bin Iblis ne. Iblis ne limaminsa, domin shi ya fara haka, ya aje nassi ya da yana amfani da hankali. Akwai waɗanda suna nan duk sanda za a ba su doka ta shari'a, to fa sai sun fara auna da hankalinsu. In hankalinsu ya karɓa su karɓa, in hankalinsu bai karɓa ba to su yi watsi da ita. To wannan Iblis shi ya fara fito da wannan. Saboda dukkan wasu waɗanda za su zo da irin wannan, to su san cewa mazhabar Iblis suke bi. Saboda Iblis shine yaki, fasajadu, su suka yi, illa Iblis aba, Iblis yaki. To shine Allah ya ce fa qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka, sai muka ce to Adamu, wannan fa makiyinka ne, wali zaujika, makiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku yarda ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, sai ka wahala. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Adam cewa to kaga wannan da ya saba mun, ya ƙi maka sujjada, aduwwun laka wa li zawjika, matar makiyinka ne kai da matarka Hawwa. Inna hadha, Ubangiji ce hadha, wannan, wato da nuna masa shaydan, kuma wannan ishara ce, sun ce ishara ce ta tahqir, dan a nuna masa wannan kaskantaccen wanda ya ƙi biyar, wannan kaskantaccen, kamar yadda mushrikai suka so kaskanta annaba su ce a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan shine zai riƙa kalmar wannan yana nuna kaskantawa. To shine Allah yake ga masa inna hadha, wannan shedan din kaskantaccen nan, aka bada labarin tare da ƙarfafa masa maganar inna, sannan kuma aka ismul ishara wanda yake nuna annabi, yake nuna Iblis wanda yayi abin da duk yayi a baya, an ji abin da yayi da maganganun da yayi gaban Allah, da cewa sai ya halaka Annabi Adam, ya halaka ƴaƴansa, ya halaka zuriyarsa, da rantsarantsan da yayi gaban Allah. Duk Annabi Adam ya ji wannan, ya san wannan. Saboda haka wani abu ne yanzu ya fito a fili, ba wani abu ne a ɓoye. Kuma babban abin da Ya jawo wa Iblis wannan shi tace hasada. Hasada, yaya za a yi a karrama Annabi Adam alayhi salam, shi gashi ya daɗe cikin mala'iku yana ibada, haka kawai rana tsaka kawai wani ya zo a yi masa irin wannan promotion ɗin, ya daɗe yana aiki bai samu wannan promotion ɗin ba, za ka shi bai yadda ba. To wannan kuma abu ne daga Allah subhanahu wataala, shi ya ga dama yayi haka. Saboda ka dame ba za ka karɓi hukuncin Allah ba? Inda ya karɓi hukuncin Allah, ya san shi mai Allah zai masa, ya san darajar da zai bashi. To amma hasada sai ta riga ta dabe mai zuciyarsa. Saboda haka sai yake ganin tunda har Annabi Adam alayhi salam an yi masa wannan karamci kuma an kai shi gidan aljanna, to shi kuma duk yadda za a yi sai ya raba shi da wannan gida, sai ya raba shi da wannan gida, ya fitar da shi daga wannan jin daɗi. To sai Allah ya gaya masa, ya gaya Annabi Adam cewa to fa wannan makiyinka ne, kuma baya son ka, baya son matarka. Saboda ka zaman ku a cikin gidan aljanna ma bai masa ba, zai yi ƙoƙarin yadda zai fitar da ku. Kada ku yadda, fala yakhrujannakum min aljannati, kar ku yadda ya fitar da ku daga aljanna. In har kuka yadda kuka yi haka, fatashqa, to fa Adamu zaka wahala. To kaga wannan shine alkawarin da can Allah yake faɗa cewa yayi wa Annabi Adam alayhi salam. Gashi a da ya gaya masa, to amma kuma ƙarshe sai ya manta saboda abubuwan da shedan ya zo masa da su, ya bi umarnin shedan, kuma ƙarshe abin da Ubangiji subhanahu wataala ce zai faru gare shi da shi da zurriyarsa kuma ya zo ya faru. Ana ce mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Ubangiji ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.